Hausa kuma kama da rediyo a shirin mu ji amsar an kawo.
Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan safiya ta Laraba a cikin shirin Kaddara ko Ganganci da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani akan mita 88.5 zangon FM. Shirin da kan yi duba akan al'amuran da suka shafi zamantakewar auratayyar mu ta yau da kullum, wanda a kullum dai fatan mu mu ɗauki abu mai kyau kuma mu watsar da waɗanda ba za su amfanar da mu ba duka dai, domin a gudu tare a tsira tare. Allah, muna tawassali da alƙur'aninka da sunayenka tsarkaka. Ya Allah, muna roƙonka alherin da ka tanadarwa wato bayanka a wannan rana ta Laraba, Allah ka sa muna da babban rabo. Abinda kuma ka hukunta mara daɗi zai faru a yau, Allah ka kare mu, ka kare iyalanmu da zuriyarmu da dukkanin musulmai, ‘yan uwa kenan da ke faɗin duniya. Allah ka saita harsunanmu wajen faɗar abin da zai amfanar da ku da mu a cikin wannan shiri don soyayyar da muke wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamisu Musa Sidi nake tare da ku a wannan safiya, inda nake farin cikin sada ku da abokiyar aiki Asma'un Kano, Jigawa, Katsina da Kaduna, Asma'un Abuja da Lagos, Asma'u Dala da Goron Dutse, Asma'u Universal, Asma'u Ƙurunƙus, Asma'u Nahiya Nahiya, Asma'u Maka da Madina.
To, masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkanmu da safiyar Laraba ta bawa ranar samu ranar sa'a. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za mu yi nasara da sa'a da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Kamar yadda aka sani a cikin shirinmu na Kaddara ko Ganganci, wanda muke ta waiwaye a dan tafiya, ko in ce ba waiwaye ba, muke bayani akan ko in ce shari, ko muke duba labarin ita bazawara mai motar ruwa.
Haka.
Kuma kamar yadda aka sani, ka san yau tafiyar da ne yar kalilanci.
To.
Wani gari na je.
Haka.
Shi garin gabas yake. Dukkanin unguwa da take gabas da garin da yake gabas, to daga nan na keto.
To.
In ka san a gabas kake,
To ka san an biyo ta wajen.
To an biyo ta gurinka. In dai ka san kai ɓangaren ka a gabas ne, ko gari ko unguwa ko wannan duka daga can na yo. To daga gabas din ne ka san dole ko daga ina nake sai na biyo na to wajen mai girma DPO na Sharaɗa. Tunda na zo Tunda na zo ƙasarsa.
To ai yamma kenan. Gabas da yamma, kudu da arewa.
To ai shi da nace maka duk inda nake, ko ina na je, ko gabas ko yamma ko kudu ko arewa ne.
Haka.
To in Allah ya yarda sai na keto ta gun mai girma DPO saboda in kai gaisuwa kuma kamar yadda aka saba yayi rakiya. Kuma da yayi rakiyar nan dai ka san dole sai mun tsaya a Al-Ihsan ɗin nan. Sai mun tsaya ta nan. Daga nan mu zo kai da kafa.
Haka.
Sai mu gurguro mu shigo ta nan na zo wajen Abdulhadi.
Ka san kin san jiya fa muna wannan maganganun na kissa.
Na'am.
Ai ya turo min sako ya ce shi fa tasan sai san barka.
Gaskiya ne.
Shi yayi dace ai.
Gaskiya ne, haka ake so, to Allah ya tabbatar da alheri. To daga nan dai daga wajen Abdulhadi mai shayin dai muka gangaro muka shigo wannan ɗaki mai albarka. Kuma zan yi amfani da wannan dama a daidai wannan lokaci in gaida manyan ƙasa masu gari, manya-manyan wato shugabanninmu da manya-manyan attajirai da 'yan kasuwa, sai su kansu manya-manyan sarakuna masu madafun iko da manya-manyan malaman mu, Allah ya saka musu da alkhairi, manyan jami'an tsaro, manyan likitoci, manyan alkalai da baristoci, hukumomi, ƙungiyoyi, iyaye maza da mata, yara da manya, samari da 'yan mata, zaurawa, a mazajen mu, ababen alfaharin mu, dukkanin su dai muna godiya da fatan Allah ya biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin ya Allah.
To dan masani, kamar yadda ka sani, mun keto tafiya. Kuma alhamdulillahi, abin da zai baka mamaki shine jiya al'umma da yawa Ashe mutane suna son ɗan fashin baki. To
Gaskiya ba.
Wato ba wai labarin kawai ake so ba. Ana so ashe ana buƙatar tattaunawar a fito da manyan bayanai. Akwai manya-manyan malamai da muke magana da su.
Haka.
Kuma wanda suna bibiyar wannan shiri, wanda sun yi magana cewa jiya bayanin da muka yi ya gamsar, ya amfanar, ya tunatar, kuma ya ƙara wa al'umma da yawa ƙaimi. Don haka ne ma suka roƙi alfarma cewa yau ma dan Allah dan annabi mu ɗora.
Gaskiya ne yau ba?
To mu ɗora.
Ai ni kaina na samu wayoyi ga manyan mutane sosai waɗanda
Akwai Malam Nura Shikama ya ce wannan ai samina ce muka ba da ita kyauta, na ce za su ba da abin sadaka ne a nan gaba. Tunda ai a nan gaban Allah da za a da ƙwarya-ƙwarya ta zahiri ko?
Ko mara da ya kasai ma haka ya ce shi ce ima shi za su zo su ba da tasu gudunmuwar.
To Allah ya sa mu dace. Wato kamar yadda su suka yi bayani cewa ita bazawara mai motar ruwa labarin ta yana cike da abubuwa da yawa wanda ya tara abubuwa da suke faruwa a duniya, a duniyar ma'aurata, a duniyar rayuwa ta zamantakewa. Labarin ta yana da waɗannan gaɓoɓi da rassa da suke cikinsa. Ka san jiya mun ɗauki magana cewa menene maza suka fi so matayensu su yi musu saboda mu samu sassauci da ragowar mutuwar aure da ake take yawan faruwa.
Haka.
Wanda mun ji mazaje da yawa wanda saƙonni ma da aka turo mana a nan ba za mu iya karanta su ba.
Bila adadin Ai ba za su
Ba za su karanta ba, amma dai daga baya mun dudduba kuma mun gane cewa mata mun gane cewa ga abin da maza suka fi so, duk da wasu matan daman sun san abin da mazajen su suke so, Amma wasu matan ba su sani ba, wanda suka sani kuma daga cikin su ɗaiɗaiku sun wofantar da abin, sun sako raini da izza da girman kai, wanda shi ne yasa gaba ɗaya aka durƙushe auren ma ake samun matsaloli a kai.
Sun sani.
To waɗanda kuma ba su sani ba, alhamdulillah a jiya mun faɗakar, mun fito da abubuwan da ya kamata su sani kuma ya kamata su yi amfani da shi.
Wasu kuma a tunatar da su.
A yawa dan shi tunatar dan koda zaka zo misali shi abin da yake na alheri ne ko abin da zai kawo ci gaba, ko da misali mutum ba wanda ya amfani da shi, kai kankin kanka da ka tunatar da kanka kai ma wani abu ne daban. Barantana muna sa rai insha Allah duk abin da muka zo muka yi bayani akai wanda ya fuskanci al'umma, wanda abu ne wanda za a amfana da shi, mun tabbatar cewa kuma al'ummar za su iya amfana. To sai yau muka ga cewa tunda mun gane cewa abin da maza suke so mata su yi musu, to su kuma matan muke so mazan su gane menene su kuma matan suka fi so mazajen su yi musu.
Wannan fa shine balancing.
Ai haka ya kamata, saboda idan kai wancan baka yi wannan ba, kana da gibi.
Gaskiya.
Mun ji abin da maza suke so mata su yi musu. To su kuma mata me suka fi so mazajen su yi musu su kula da su, saboda mu toshe wannan barakar. Mu ji waccan ta ce ta yi aure 7, wannan 8, wannan 9. Yanzu akwai wata ma da aka ce mota ya aure 10 yari yari. Amma ta ce ita abin da yasa ba za ta zo ta yi ran nan ba saboda wai yaran nata akwai manya waɗanda suka yi surukai.
Kin ji kuma.
To kaza na ce, ta ce min dai amma tana nan tana shawarwari dai saboda tana so ta ba da gudunmawarta, amma dai yadda ake ciki za ta ba mu. Na ce to muna lale maraba da ita. To yanzu irin wannan ka gani wataƙila a irin abubuwan ma da kaddara za a iya samun ganganci, sannan kuma za a samu waɗannan abubuwan. Wataƙila akwai abin da mazan nata suke so ta yi ba ta yi, akwai abin da su matan suke so misali ita matar ita mijin ya mata shi ita ma ba ta samu. To dole za a samu wannan yawaita.
Wai har na hango wasu mata su ne miki jinjina suka ce gagarkuwar mu ta mata an sara miki yau tunda za ki kwato mana yanci.
Kai ma kenan.
Ina hango su suna ta haka suna daga hannu. To amma kuma ki sauna wani abu da ba.
Na'am.
Ni kuma tambaya zan watso miki.
To Allah ya ba ni ikon amso ta.
Ina wato kenan su ma maza suna da kisa. Ba mata aka fi sani da kisa ba?
Kamar yaya?
Shi ne dai kawai.
Nufin ka misali.
Tunda su ma yanzu matan suna buƙata su ji abubuwa da kisa.
Maza suna da kisa mana.
Suna da tasu kisa?
Kwarai kuwa.
Shi ne kawai abin da nake so sani Masha Allah.
da kisa sosai kuwa. Saboda ai su maza yawanci kissa su mai kushe ce.
To.
Wadda ake saurin bai a gane. Shi namiji bai iya, saboda shi ba mai irin gwalangwaso ba ne, shi ba mai irin wannan, saboda in ya tsaya irin gwalangwaso ko irin wani wane ne ko wani abu irin sai zama kamar irin dan 16 17, ka san dan 16 17 15.
Na gane sai.
Yawwa, to shi kissarsa a cikin hikima take Da ilimi. Sai dai kuma in ya haɗu da ƙwararriyar mace, ya haɗu da wayayya, dokakkiya wadda kanta yake bugawa, nan take take iya gane shi, saboda ai shi kissarsa tana bayyana ne lokacin da yake kishi.
Haka. To.
Kishin sai bayyana, wala Allah ko akan budurwarsa wani ya zo zance gurinta, ko kuma akan matansa.
To. Haka.
Yana so irin misali, saboda akwai namijin da yake so shi kullum sai an yi faɗa.
To.
Eh, ai shi saboda ai yana so ya zama irin a ce shi ne ai da a gidan nan rigima ake ta yi a kansa, waccan ta taso, wannan ta taso, wannan ta haɗe, ka gane irin yana so a rinka rigima a kansa.
Na gane. To. Eh, wato shi ma kissa kenan.
Ai saboda son shugabancin ai.
La ilaha illallah.
Saboda tsabar son shugabanci na namiji.
Ka ji mai wayo.
To wani shi isa kaga ana cewa zaka ga da yawa wani lokacin idan an haɗa aure zaka ga an ce Allah ya sa mijin, zaka wasu suna faɗa wani abu, ku yi haƙuri maza, sai ka an ce ai wannan munafikin namiji ne. Ka gane?
To.
To irin wa'annan rukunin da ake faɗi irin su ne rukunin da suke sa matansu suke faɗa. Su kullum so suke su ji su a sama irin wannan. Wani lokacin ma shi zai zo da kansa ya haɗa tsigo didinsa ya ce ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza, ya haɗa. Ka gane? Ya haɗa.
To idan na fahimce ki, ko da lafazi ma shi ya kisa ne ga namiji. Ai kan sa akwai wanda suke wa mazan matansa lafazi mai kyau wanda za su ƙara sa su ji suna sai
Yanzu eh, kuma yanzu shi namiji kuma akwai kisa da yake sai zuba miki tsoro da shakku akan wani abu. Ka gane? Zai zuba miki tsoro da shakku akan wani abu, musamman ma idan watakila kuna tare da shi soyayya kafin ku shiga daga ciki, irin idan ya ga yana da irin ragowar 'yan takara da suke bibiya ki, akwai abubuwan da zai rinka miki a cikin magana, zai tura miki zancen, zai zuba kissarsa da komai da komai, sai ya sa miki tsoro da firgici da komai, sai ki ji shi shi kaɗai ne zaki iya saurara, saboda wa'ancan ya riga ya bata miki su a irin fa tasa kissa.
Na gane. Na gane.
Shi a irin tasa kissa ya fi bata abu kowa ya rasa.
Wai akwai wata wai wadda muke magana da ita, budurwa ce, take cewa ita ba ta son namiji ma mai yawan fara'a. Kin gane wai misali a'a, wai misali wai ta fi son wanda zai ja aji.
A mai aji ba?
Kin gane?
A to ai dama ai kowace mace a'a
A cikin gidan auren fa. Ita kawai wai ba ta damu da wai ya dinga sakin fuska ba da sauransu.
wannan ba zai ba wallahi ba.
Na ce wannan ai matsala zaki samu ai.
A'a, ba zai yiwu ba. Da dai ta ce a waje a gurin mutane, duk mace tana son a ce mijinta baya kule kule, irin yana da jan aji, irin mace ma irin bata ma dame shi ba, irin kaza kaza, ka gane irin abun.
Eh, daman wannan. Ita a gidan aure take nufi ai.
Kuma ka san irin wannan abun zai nuna miki akwai wanda taɓa ce min ita saurayin tun da take da saurayinta ita bai taɓa cewa yana son wata ba, bai taɓa, kuma taku ne kawai da irin kissa irin tashi. Yana da yan matan ma, amma saboda tsabar taku irin nashi, saboda ita mace tana son wannan abin da ka faɗa a irin halayyar mata.
Ƙwarai kuwa, yanzu dan Allah nan miji ya kya so miji ya shigo gida ki ce masa sanda da zuwa, shikenan ya koma gefe ya harɗe ya ɗau wayarsa kawai yana ta browsing ɗinsa yana abin da yake so.
Da ba zai yi ba gaskiya, ba zan yarda da wannan ba.
Eh, ki ce wai sakin fuska.
Da dai a cikin mata kika ce wasu cikin mata sai a yarda, amma a nan gaskiya ba zai yi.
Ai wani sakin fuskan sai ya bayi ga wannan abin da yake ki faɗi. To da kika tono wannan abin sai nake tunanin ma cewa ashe taya mace ma girki, kada in ba su sata amsa.
Eh,
Taya mace girki kissa ne.
a kisa ne mana, ya siye ta da su wanke wanken nan a mata ɗauraya, a yi waye waye, a je a kai komo ba.
Taya mace girki kissa ce, wanke-wanke, wasanni, a je a to ana a kai komo ana langa, kissa ne alaji. A tsaya ko a nan aka tsaya an wuce gurin. Akwai wata ita ma tana ɗan kisar, wato ita ma ta ji daɗin karatun jiya.
Haka.
Ta ce ta amfani da shi karatun, kuma sabuwar 'yan makaranta ce, amma ta ce tana da tata kisa, amma ta ƙara da abubuwan da kika faɗa.
Gaskiya ne.
Maimuna Abubakar Ladan da ke Na'ibawa ta ce miki jinjina.
Haka ne.
E, to Maimuna Ladan Na'ibawa, ga saƙonki na karanto.
To kamar yadda muka yi magana cewa mun ji abin da maza ba sa so, abin da yake damun mu a ƙasar Hausa, abubuwan da suke kashe auratayya, in ka cire rashin tsara abin tun farko a tushe akan gaskiya da amana, da kuma rashin wace mace zaka aura, saboda idan ka san macen da zaka aura, kasancewa ta fito daga gidan tarbiyya, to duk abin da zai faru a gaba zai iya zama kaddara.
Haka.
Amma idan ka san cewa dama tun daga inda ka ɗauko ta babu tarbiyya, sannan babu ibada, babu kula da ibada, saboda duk abin da za ka yi a rayuwa idan har ka kula da ibadarka, Allah zai taimake ka, kaga kana yin abu kyawawan ayyuka masu kyau.
Haka. Haka.
To idan har ka san ka ɗebo wannan mara tarbiyyar, to ka tabbatar wa da kanka, ka tabbatar da kanka zaka samu matsala, zaka samu ganganci a cikin zamantakewar aurenka.
Haka.
Waɗannan abubuwan su ya kamata a ce ma'aurata waɗanda za su yi aure yanzu su rinka dubawa. Da ake cewa 'yar babban gida, ba ana maganar tarin dukiya ko kuɗi kuna, a'a, gidan dattijawa masu nagarta waɗanda in suka yi magana ɗaya magana ɗaya sai, sannan kuma suna da tarbiyya, 'ya'yansu su suka isa da su, ba 'ya'yansu ne suka isa da su ba. Ka san akwai gidan da 'ya'ya ne suka isa da iyaye, akwai gidan kuma da iyaye ne suka isa da 'ya'yayensu. To ka je gidan da iyaye suka isa da 'ya'yayensu, wanda ka tabbatar cewa suna da tarbiyya, suna da komai, duk abin da zai faru na baya to wata kaddara ce ta iya shigo muku a zamantakewa ku. Amma duk inda ka je inda ba su da tarbiyya, ka je ka tarar da ana ta rigingimu da waye da waye, kana aka gaya maka yanayin halayyar su, kai ma kuma ka kalla da kanka, ka kuma je ka ɗebo kanka, to ka tabbatar da cewa idan an zo an zauna dole sai an samu wa'annan matsaltsalin, bayan ragowar matsaltsalin da su rinka fitowa. Shi sa muka ce a zahirance, a bayyane, menene halayyar da mata ba sa so maza suke musu, ko kuma menene suka fi so?
Haka.
Menene suke so su kasance idan ke kina matsayin matar aure da mijinki, menene ke ganin cewa idan har mazan nan suna yi za a samu zaman lafiya, abu ne wanda kike so?
Haka ne.
Sai mu ji daga gare su, daga matan har mazan. Kafin mu tafi talla za mu ba da nambar waya, da mun dawo kuma za mu ci gaba da ɗagawa. Nambar waya da za a iya samun mu kai tsaye duka gabaki ɗaya akan 080 6620 0885, ko a turo sako akan 07052530029 shine layin da za a turo da sako.
Yau fa za mu ji jimar da.
Eh, muna so mu
ji daga so in ji abubuwan da za a surfo na mazan.
Na'am.
Eh, mu ji kissosin su.
A zaman mu da kai an gona matuƙa raba ba ma rabe ba.
Shi zaman aure cikin sa ƙalubale ne yar uwata, a zaman mu da ke mata ta matuƙa raba ba ma rabe.
Shi zaman aure ibada, ƙauna da so zan yi wa mijina. A zaman mu da kai an gona matuƙa raba ba ma rabe.
Shi zaman aure ibada ne ki gane yar uwata, zo mu zauna zo mu saba ne ki gane manufata. Na ga harshe ma da haƙori watan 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 yar uwata, sai su saba kuma su shirya suna a tare ba za su rabe ba.
Gwargwadon rabuwa mijina da ni da kai san babu rabewa. Kai ka zama min na jigo, ƙaunar ka ce mahaɗi na rayuwa. Ban buƙatar in ɓata ranka, na sauke ɓacin ran da nakewa. Na aminta da
Asma'u, kin ji faɗa su ma bai kai ka ado ba.
To, wannan dai duka saboda ma'aurata, sadaukarwa ga su kansu ma'auratan.
Eh, kin ji wata kalma daga cikin kalmar da in an gaya namiji, ɗawi su ma bai kai ka ado ba, wajen tafiya kenan.
Garin kwalliya.
Eh, wajen kwalliya kenan.
Eh.
Shi ma fa akwai kisasa.
Aha.
A ya kamata ma a ce kwalliyar tuntuni.
To, kamar yadda muka ce 08066200885 a nan za mu haɗe da ku. Ko a turo saƙo akan 07052530029.
Haka, cikin shirin Kaddara ko Ganganci kai tsaye.
Ka amanta dai.
A Asma'u, kafin mu shiga akwai Tijjani Alfindiki Da wato Hajiya Inna da yarta da yar autatta mama da ke Sani Mai Nagi yan kifi suka turo masa sako.
Na'am. Katin zaɓen ne dai daga Alfindiki.
Eh, daga Tijjani Alfindiki, amma dai Hajiya Inna da yarta da autatta mama da ke Sani Mai Nagi, ga saƙon ku ya shiga.
Haka.
Sannan Hassana Jafar Gwangwazo, ke ma mun ga jinjina kuma kina daga hannu kin yaba da wannan shiri da na jiya da na yau.
Haka ne.
Muna godiya.
Haka. To, mu je ga layin waya kafin saƙonni, na ga sakonnin sun cika.
Layin wayar kamar yana nan kusa da ke?
Layin waya? Anya a ce yana kusa da ni?
To, kin ga gaba ɗaya ma wannan samina ɗin mata mantar da mu.
Gaskiya ne.
Amma ki karanta fara ɗaukar saƙonni kafin mu je.
To ina ga gaskiya layin ne gashi nan, amma kuma ya ki kawowa yadda ya kamata, amma ba matsala ma, ko da ma ba mu samu damar layin ba bai iya kawowa ba, za mu iya karanta saƙonni.
Batan dabo ta yi. To. Eh,
Tun daga sunan rututu da yawa.
Haka.
Wannan saƙo ya ce, "Assalam Asma'u da ɗan masani, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya sa a gama lafiya, daga Abdulsalam Zangon Dawanau da ke unguwar Limamai Dawakin Tofa." To muna godiya, za mu so dai mu ga saƙon ku wanda muke da buƙata, wanda abin da muka yi magana. Assalam, jinjina a gare ku tauraruwar mijinta Asma'u Baby, na yi sako daga Ashwaris Baby. To Ashwaris, ban ga abin da kika gaya mana.
Kalmar Indiyanci ne kenan. Ashwariya.
Salam anta Asma'u da ɗan masani, Allah ya dafa muku. Ita mace tana so miji ya dinka tausaya mata, kyautatawa, kula da bukatunta, yawan yi mata surprise gift. In yana da hali ya dinka bata, ya dinka cika mata pocket money saboda ƙananan bukatunta.
Ka ji ko?
Allah ya bar mu da mazajenmu.
Kin ji su? La ilaha illallah. Kai, wato kai, la ilaha illallah.
Ya cika mata aljihunta da kuɗi.
Ita ba Ita ba za ta nemi yadda za ta samu nata ba.
Wanda ya ce, "Assalamu alaikum." Ai an ce muka ce tambaye su muka yi, muka ce me suka fi so. To kowace mace ka san da abin da take so, amma ana amfani ne da mafi yawa, wanda mafi kaso da ya fi yawa. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum anta Asma'u, ne muku fatan alkhairi, sako daga Maimunatu da ke Bebeji." To mai sunan mama.
Ma biki san wani abu da na ji akwai malamai da na ji suna magana akan haƙƙin da yake kan mace da na namiji a wajen auratayya, sai da suka kawo wannan bayanin da kika kawo cewa kar ta sa ido akan kuɗinsa, dukiyar da ya tara ta ce sai an kurmushe. Kin gane, shi ma kai ya sa mata ido akan nata, duk akwai wannan.
To Allah ya sa dai mu dace. Wannan sako ya ce, "Asalam, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya ne a tunanina abin da mace ta fi so yawan kulawa. Ka bata kulawa, ka nuna mata cewa ita kaɗai ce. Inda hali ma ka gaya mata cewa ba za ka yi mata kishiya ba." Sako daga Aisha Basiru da ke Dawanau. Hajifa. Wannan ya ce, "Anta Asma'u da ɗan masani, barkanku da safiya, muna karuwa da wannan shawarwari. Wallahi ko ajiya da na amfani da wa'annan da kuka faɗa, na ga sauyi da tarairaya a gun oga. An mun yi sira tudun wadar ɗan kare, amma ai biki ka abin sadaka ba." Ko ɗan masani?
Gaskiya ne.
To ga ni zungureren sako.
Ta.
"Salam Hajiya Asma'u da Hamisu, mune muku fatan alkhairi. Hakika muna amfanuwa da shirin Kaddara ko Ganganci. Ni dai mun zayyana tsawon shekaru da mai gidana, amma wallahi mutum ne mai wuyar sha'ani. Wallahi na shigo gidansa da zimmar mu yi rayuwar so da ƙauna da tattalin juna, amma sai na same shi akasin haka. Wani lokacin idan na yi masa wani abin kirki sai ya ce, 'Ashe kuna da hankali.'
Ta.
Menene ke idan zai fita, in na ce zan buɗe masa gate, sai ya ce min shi ba zai iya buɗewa ba ne."
Kin ji ko?
Wallahi wani lokacin har motarsa nake wanke masa, amma in ya ganni ko sannu ba zai ce da ni ba.
La ilaha Gwalliya, gwalliya ne da shi.
Gaskiya ni dai na sare Na gaji daga Amina bin To
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan da za ta samu wanda shi kuma yake da wannan da shi kenan kin ga ta yi rashin ta samu na ƙasa a wannan ɓangaren.
Ka ji ba. Akwai su. Ai na gaya maka dan masani akwai irin su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Irin su masu wahalar sha'ani, saboda ai da ka samu namiji mai wahalar sha'ani gara ka samu mace mai wahalar sha'ani, saboda ita kana iya karyar da ita lokaci guda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma namiji irin wannan yana da wahala.
Ka samu mace mai irin wannan, ai mace ai ta to ai ta ce abokin zama irin wannan ai.
To albishirinka, ka san me yake damun mu?
A'a.
Akwai wani abu da yake damun mu guda ɗaya wanda ba ma lura da shi.
Eh.
Duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi, duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi yana da kyau. Yana da kyau ka fahimci me ya fi so. Yana da kyau ka fahimci ɗabi'unsa.
Wai jiya me na Jiya me na fara gaya miki a farkon tambayar da kika yi min? Ai wannan na fara gaya miki.
Kana ji na? Kana ji na dan masani?
Ta san me ka fi so.
Duk mutumin da yake da irin waɗannan ɗabi'u, dolen dole duk inda ya kai da ɓoye su dole sai ya bayyana wasu daga cikin kafin a yi aure.
A Alhaji.
Sai dai idan kawai daga ganin ki kina nesa yana nesa kawai aka haɗan aure ko aka ɗaura auren ko aka kawo mishi ke kuka haɗu. Amma in dai za ku haɗu ɗaya biyu uku, in Allah da sai kin fahimci waɗannan halayyar daga ciki.
A'a Alhaji. Ai in kika san wannan
Ko ya ɓoye Allah sai wata ta fita daga cikin waɗannan halayyar.
komai zai zo da sauƙi. Shi yasa na kashi a farko.
To in kika sani shi kenan. To tunda shi ba mai gwaliya ne, akwai inda shi bari ka jin gaya maka akwai wani abu da yake faruwa shi yasa muka dinka samun matsalolin aure.
Wallahi.
Akwai mutumin da ba a irin wannan aikace-aikacen zaki biya shi ba.
Haka.
A soyayya ta sirri wanda kuke yi tsakaninku ta ma'aurata, wani a nan kike biyan shi.
Haka.
Duk wannan abin da zaki masa ba zaki biya shi ba.
Haka ne. Wallahi haka ne.
In faɗuwa zaki ki lashe kyautatawa jikinsa, ki wanke masa kayansa, ki masa guga, ki je ki wa mahaifiyarsa wanki, ki mata guga, ki masa girki, ki masa kwalliya. Billahi azimu idan misali a waccan tafiyar kika samu feluwa kika faɗi, to waɗannan abubuwan ba a bakin komai suke a gurin shi ba.
Yanzu kin ga kenan a taƙaice ba sarewa za ta yi ba.
Ba sarewa za ta yi ba.
Wannan fa shine karatun.
Ba sarewa za ta yi ba.
Karatun jiya ne gashi nan yanzu ya fito.
Sai ta tsaya ta gani.
Gashi ya fito a sako yanzu.
To in dai za ta yi waɗannan abubuwan, duk za ta yi wannan abubuwan a can ba wata nagarta, ba wasu yan abubuwan da za kuma a tara faɗa.
Yana da lapses a wani wajen.
To wannan baya so. Dan wani namijin zai iya baki kuɗi ya faranta miki rai, ya miki wanki, ya miki guga, ya miki shara, ya kai ki unguwa, ya yi wa danginki, wa mahaifiyarki, wa kannanki, wa makotanku, duk dan ya faranta miki inda ya samu waccan buƙatar. Wa'annan abubuwan sono zaka ga mutum ka je gidansa ba akwai gidan matar da naje a satin nan bata nan, ina zuwa tare da yana an yi ruwa yana ta shara, ya yi wanke wanke, ya yi shara, ya goge.
Kin ci ko?
Muka tsaya muka gaisa da shi, ya bani lokaci muka yi magana da shi. Irin ya ce ai ta tafi kaza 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 kaza, kuma ga yaranta suna nan ba ta nan amma yaranta suna nan ya riƙe mata.
La ilaha
To yanzu wannan ba masa wanke wanke take ba, ba wannan take masa ba, amma baka san menene take masa ba.
Akwai abin da take masa.
Har ya mata wa'annan wanke wanken.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Wani kuma wani kawai lafazi yake so. Wataƙila wata za ta yi wannan abin duk ba ta da tsafta, ba za ta tsaftace jikinta ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? To don haka wannan abin da kike faɗi ni ban yadda ki sare ba. Ki koma ki waiwaya ki zauna ki gane me mijinki yake so.
Gaskiya kar ta sare. Gaskiya.
Shi ne kawai.
Kila in ta koma ta wato ta kashe wancan matsalar. To kila in ta dawo ma ta dora da abin da take masa kuma ta ga ya bi ta.
Ana gaya maka kuma kai ka san wannan abin da na gaya maka kai ka san haka ne, kuma sauraro ma sun san abin da yake faruwa kenan.
Wallahi. Haka yake wallahi. Wannan zancen nan haka yake wallahi.
Wannan ya ce salam Asma'u da dan masani, fatan alkhairi a gare ku. A gaskiya ni abin da na fi so namiji ya min ya zauna barin hira da shi, kada ya dinka mai da hankali akan wayarsa, ya zama cewa ni ce wayar tasa. Ni kuma insha Allahu zan ɗebe masa kewa.
To.
Ni wannan shine kawai na fi so. Sako daga Aminatuwa. Haka ta ce Aminatuwa sunanta. To ka ji fa kai mijin Aminatuwa ka za ta ɗebe maka kewa ka rinka ajiye waya ka a gefenka. Wannan ya ce assalam dan masani da baby nice, fatan alkhairi.
Ita kuma sai ta san hanyar da za ta yi ta sa shi ya daina ma ɗaga waya. Ai akwai hanyoyin da za ta yi ma ya daina ma chatin din.
Aha, aha, aha. To wannan ta ce a gaskiya ya kamata maza mu gyara halayyar mu, muna da maza marasa godiyar Allah daga Bashir. To akwai haka dai turo ko tushen dungushe mana.
Bashirwa. Dan gushe mana kenan baya son a san waye.
Wannan ya ce salam fata alkhairi a gare ku anta Asma'u a Rasha da ke da dan masani Kiran. Muna muku fatan alkhairi. Gaskiya abin da mace ta fi so a zamantakewa ta aure shine kulawa, kyautatawa, soyayya Da sauransu daga unguwar Kabuga Isami lungun shiri muke tare da ku. To, sako daga shugaban zaman lafiya na unguwannin Kabuga Isami mai aduwa. To, mu saƙon zamu fi so mu ji mata ne suka ba mu amsoshin.
Eh, mata kam suna ƙoƙarin su ga sun shigo.
Suke su. Wannan ya ce, "Assalam anta Asma'u da ɗan masani, barkanku da safiya, ina muku fatan alkhairi. Ni ne naku mai sauraron ku ko da yaushe, Sa'ida Abubakar daga nan Obajana, Kogi State." To, muna godiya sosai Sa'idu da naka ƙoƙarin. To, wannan ta ce, "Salam, fata alkhairi a gare ku. A gaskiya Baby Nice, ni abin da na fi so namiji ya min shine idan ya dawo gida kai ya fita. Mu zauna mu yi hirar so da ƙauna. Amma yanzu an ta Asma'u sai kiga namiji ba zai dawo da wuri ba, sannan kuma idan ya fita sai kiga ya makale yana wayoyinsa da 'yan matansa. Ya bai dawo da wuri ba, ya baki lokaci, sannan a cikin lokacin ki kuma ya ɗauka ya bawa wata."
Kin ji ko?
Ta. Wannan shi ma laifinki ne. Duk abin da ke ga ɗa namiji ya yi laifin mace ne. Ku yi haƙuri mata. Akwai laifin da maza suke ƙirƙira kawai su yi miki saboda ki ji haushi, ki gyara wasu abubuwan da kike yi.
Haka.
Za su ƙirƙiri wani abin kawai, za su in ki nemi musu wani abin da ba sa jin daɗi, za su ƙirƙira su daina dawa gida. Sannan kuma akwai maza 'yan taurin kai wanda ko me zaki musu ɗin, kamar yadda aka faɗa, Allah ya ɗaki da su ba yadda zaki. Amma ni ina ƙalubalanta a cikin kaso 90, 100 ko 95, 95 in kin ga namiji yayi abu laifin ki ne. Saboda ke ce stiyarin gidanki, ke ce makullin gidanki, ke ce mai zama a gida, ke ce zaki tsara shi. In yau aka kai ki a matsayin ki na matarsa, yau kuka fara zamantakewar aure, yadda kika tafiyar da shi haka zai tafi. Shine kawai. Wannan ya ce, "Salamu Asma'u da ɗan masani, fata alkhairi a gare ku. Ita fa mace tana buƙatar namiji ya dinka nuna mata kulawa. Ka nuna mata cewa babu wata a gabanka sai ita. Allah ya ba mu ikon kyautatawa mazajen mu, amin." Wannan saƙo ne na wata baiwa Allah, babu suna a tattare da nata saƙon. Wannan ya ce ita mace gaskiya tana son kulawa a wajen mijinta, shine zai ƙara maka girma da ƙauna a wajenta, don ita mace tana son a rinka yaba mata sabuwa, wasu mazan kuwa ba sa yi. Gaskiya ne wani abin da ta faɗa. Ita ai macen kamar yadda ka faɗa, ko shekarunta ya kai 100, ka ce kai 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 zinariya, kin ganki irin kika san wata 'yar shekara 8 ko shekara 10, kin ga yadda kike sheki, kai na yi sa'a.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ai in ma da akwai 'ya'ya sai kice wannan ai ko wance ira a cikin 'ya'yanka ai yanzu ko ke da wance kuka fita ai sai an zaɓe ki ma kafin a zaɓi wacce. Ka gane irin abin, sai kaga tana jin daɗi, ba ta ita mace kullum ba ta so ka ce ta tsufa.
To ya ƙaramar yarinya ya bai tafi shekara 7 ko 8 ba tana ma tafiya, ka ce kai suri, sai ka ji tana wani tana tafiya tana wani ƙaramar yarinya fa.
Kame da ita ƴar ƙarama. Mace tana son wannan, tana son ziga, ba ta son- Ita mace ko ta tsufa ba ta son ka rinka ce mata ya naga kin wani kokkoɗe kin koje ko wani abu.
Ina.
Yanzu rana wani faɗa na ji naga ana yi. Da naga ana yin faɗa sai nake tambaya me ya faru, miji da mata ne. Sai yake cewa wai kawai dan na ce mata yau na ga ta yi min kalar tsufa, na ce a baka kyauta ba. Na ce a baka kyauta.
Wai nan wasa yake mata?
Eh, wace ce gaba ɗaya wai yau tsufanta ya fito.
Shi da gaske yake ko kuma da wasa yake?
To shine dai ban sani ba, yana ta kirkira dariya, na ce a baka kyauta ba gaskiya, kana ganin ta felleliya kuma ta yi kwalliya ta yi kyau, kana ganin ta felleliya ka ce wani tsufanta ya fito.
Ai ko da ai ko da wasa. Ai Alhaji, ko da wasa wata sai dai ta fuskar abin nan katako za ta yi ma wallahi.
To, ka gane A yanzu kana so ma misali ka haɗu da mace ko irin kun daɗe irin aboki ka ko irin kawar yayarka ko wani abu irin da ya da kuke wasa da ita ko wani abu, ka ce ka gaskiya wance kin tsufa, kin ga yadda kika yi kaza kaza kaza, ko kuma tana wani abin ka ce mata ke kin girma ma biki san kin girma ba. Duk wannan abin yana taɓa su.
Gaskiya ne. Wani yake ba labari, wani abokinsa, kina jina, sun je gida haka suna zaune, sai yake cewa, sai ya duba, amma wannan batu ne na kishi, sai yake cewa wannan gidan ya kamata a ce kaɗan ɗora bene, ka gane, sai kaɗan ƙara, sai kaɗan samu wata, sai kaɗan ƙara. Ashe ta ji, ta ce billahi ladi, bayan ya tafi ta ce wannan abokin naka ka ƙara bari ya shigo min gidana. Har yau bai ƙara shiga ba.
Ya ai abin da ya sa.
Ta canja gaba ɗaya, ta ce ba shi ba ita.
Ka Allah ya kyauta.
Wasa fa suke yi fa.
A'a, ai
Shi wasa yake yi da shi suke magana.
Dan masani, layin nan namu ya ƙi ƙarasowa.
Eh, ɗaukar sakonnin ma.
gaskiya ba za mu Eh, amma a turo a kira mu a 070 0 kai 81 38 01 0217, dan za mu so gaskiya a shigo ko da kiran waya uku ne. Sifili wannan layin da zamu baku ne na wucin gadi, 08138010217, saboda bai kamata a ce wannan shiri mun yi babu wanda ya kira mu ba. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. To, Wannan layin mun rasa shi, kaga tunda muka ba da layin ma ni ma yake yafi ƙarfin mu. Hello, salamu alaikum. Ta. Shi ma dai dan masani.
Ya dai.
Layin dai. Hello, salamu alaikum. Hello.
Kila.
Galu gane to network ma gaskiya na so ya ba mu matsala. Bari makaranta wannan saƙon kafin wannan ya ce Allah ya ƙara girma, muna muku fatan alheri. Ita mace ana so ta rinka kula da mijinta na abin da yake so da wanda baya so. Sako ne daga Hajiya Fadila da ke Hotoro GRA, unguwar gidan Suleiman Imam Sagir SSS. To muna godiya sosai.
Ko uwar gida kenan.
Hello, salamu alaikum. To uwar gida.
Sarautar mata kenan.
To layin dai gashi nan dan masani. Hello, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am da.
Shugaban ɗalibai wato Head Girl Firdaus Ibrahim na Ibawa.
To shugaban ɗalibai, ga ki a kaddara ko ganganci
na musamman. Har muna haɗa baki.
Yau gashi nan na duro a ciki gaskiya, kuma tun jiya muke jin abubuwan da ake fitowa da su.
Na'am.
Da duk darussa da ya kamata a ce an samu. Kin san idan aka ce an haɗu da sababbin ɗalibai.
Haka.
Saboda na ce ba a iya fito da abin da ya kamata.
Na'am.
Amma ana haɗe da tsofaffi, dole za a sami abin da ya kamata a ce a tsinta a cikin shirin nan kuma an bayyana shi.
Haka ne.
Amma sakamakon wani lokacin za ki ga babu lokaci, dole kana so ka yi a gurguje domin ka ba wani ɗan uwanka shi ma ya shigo ya ba da sako mai mahimmanci. To amma kin ga a cikin wannan shiri gaskiya akwai darasin da ya kamata a ce dama mun riga mun tsinta, musamman mu mata. Tunda abin ya fi shafar mu. Kin ga ta wajen yanayin kamar a ce zamantakewa, tunda kin san ki zaman aure, sanin zamantakewa yadda zaka zauna da abokin zamanka ko kuma waɗanda ka je ka tarar.
Haka.
Wannan duk sai ka yi ilimi. Matuƙar baka yi karatun wannan ba, to shine ake samun matsala. Domin kin ga wani tunda an ce fahimta fuska, wani shi wanda kake tare da shi sai kalle ka ta wani fuska, sai kuma ka kalle shi ta wani fuska. Amma idan ka aka yi karatun juna, za ki ga abin yana samun sauƙi, kuma tare da irin a dinga ɗauke kai.
Haka ne.
Dai wannan
A Firdausi.
Sai kin takaita fa Firdausi.
To.
Yau wato a gurguje, ina ji ko tambaya ta.
Yau tambaye ki zan yi kawai, abin da muke so ki gaya mana, menene abu a kaso 100 da mata suke so, wani abu ne guda ɗaya wanda kowace mace take buƙatar sa a gurin mijinta? Shine abin da muke buƙata.
Abin da mata gaskiya su ma suke buƙata, tun da na ji jiya an fitar dama, kuma ina ta ƙoƙari a ce ko da jiya na samu a ce ya kamata a ce su ma mata a bayyana irin abin da suke so kamar daga gurin namiji. Kin ga na farko akwai kulawa, akwai kulawa, akwai kuma tausayi. Duk wani abu da zai zo bayan nuna tausayi ne, matuƙar kana son mutum to amma wallahi akwai tausayi da zai biyo baya, duk abin da zai mutum zai tausaya masa.
To muna godiya yar masu.
Mata suna son wannan. To a taƙaice dai shi ne dai, ku tashi lafiya.
To muna godiya sosai yar masu gari, duba da lokaci.
Dama abin da muke so mu ji kenan.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ta sama barka da lafiya.
To barka dai.
Tashi lafiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Kai tsaye kina magana da Rabi daga nan Fandarka.
To muna jin ka a gurguje duba da lokaci. Na.
Tattauna magana da kyautata wallahi har ma nake a
Na.
Lokacin da ana magana.
To wallahi ka dai gaskiya fandanka sai dai ka yi haƙuri, wallahi ba ma iya jin ka kuma ga tarin mutane. Hello, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina magana da Abba Wudi.
To muna jin ka, akwai abin da zaka iya cewa ne?
Eh, an ta samamu gaskiya kurakuran mata ya fi yawa.
A'a, kurakurai muka tambaye ka? Abin da mata suka fi so fa muka ce, anya ka ji shirin nan? Abin da mazaje, kana da aure ma kuwa? Ko gwangwanin madara ne?
A ta zama yana da aure har da yara na biyu ma kuwa.
To alhamdulillah, abin da muke tambaya a nan shine menene mace ta fi so namiji yayi wajen kula da ita don a samu zaman lafiya, shikenan.
Eh, gaskiya ne, abinda mata suka fito da suna so gaskiya a kowane time ya zama da cewa yana riƙon amana. Kuma yana kula da su. Domin yanayin tsarin rayuwa duka.
Kamar ciyarwa, tufatarwa da kuma kamun kai.
Haka, to muna godiya sosai. Na ji abokin shi ma daga can gefe yana babbaka mai dariya. Hello, salamu alaikum. Hello.
Lafiya.
Lafiya lau, a gurguje da wa muke tare?
To Mariya Lawal ce daga nan anguwar na Lado Faki.
To Mariya, a kin ji me muke tattaunawa?
Gaskiya na ji wannan batun da kuke tattaunawa a kuma gaskiya na ɗaya daga cikin abin da mace take so.
Na.
Na farko tana ya kulawa.
Haka.
Kuma tana tattali. Da idan ta yi abu kuma a yaba mata.
Haka.
Kuma tana so idan ta kawo misalin kamar shawara daga ana karɓa. Ko da a ce shawarar ta kawo ba abu ne da za ta wa wannan ba zai karɓa ba. Idan dai lallashe ta nuna mata in an yi kaza za a yi kaza. Kuma da saurarenta abin da ta zo da shi, wannan mace gaskiya tana son irin abubuwa da dama.
To muna godiya sosai. To mun gode ke ma da naki takaitaccen, bari mu ɗaga waya ta ƙarshe. Wa alaikum salam.
Yawa, barkanku da aiki.
Barka dai.
Yawa. Ƙarin bayanin da zan yi akai shi gaskiya ni da ina so in ga miji da na da haka kamar in yi abu ya nuna min cewa ya ji daɗi haka.
Godiya.
Godiya kenan. Kai yana da muhimmanci.
Yawwa, ya nuna min godiya, sannan kuma duk abin da ya ga na yi mishi dan Allah ya min uzuri akan cewa wani lokacin ne na saɓani kaɗan faɗi ta fushi ta fushi ya nuna rashin jin daɗin shi sosai farara a cikin zuciya ba.
Haka.
Ko da an ba shi haƙurin ya ƙi haƙura, ai ta ba wa mutum haƙuri ya ƙi haƙura, gaskiya ni hakan yana ɓata mara sosai. Kuma idan har na gan shi a hakan gaskiya farin cikin gidan ma kwata-kwata na kan ji ya ishe ni gaba ɗaya.
Ke kuma sai ki ƙoƙari ki gyara.
Haƙuri ya haƙura.
Ki ƙoƙari ki gyara.
In yi mu'amala da yara na yadda nake so, amma idan har yana fushin nan wala ba na jin daɗi.
To Allah ya rufa asiri, muna godiya
Sama'u sai ki gaya mata.
Ya Allah, Allah ka ƙara shirya mana gaba ɗaya.
Amin amin, sai ki ƙoƙari gurin yin kin yin laifin, ko ba haka ba? Kuma akwai abin da ke faruwa, Zaka ga kamar yadda matan suke ta faɗi da sakonnin su nake gani cewa yawanci za su nuna musu kulawa, amma da an shigo sai su daina nuna musu kulawa.
Tunda ta ce tana yawan yin laifin.
Duk daga gare ki ne, duk abin da ke ga namiji yayi daga gare ki ne.
Wallahi haka ne.
Na yi magana cewa akwai abubuwan da suke yin intentionally, daman halin su ne.
Da gangan.
Wannan ba yadda za ka yi, da gangan suke yi, ko kuma in kin yi laifi su me ake cewa, su gana miki azaba da irin wa'annan halayya.
Haka.
To ke kuma sai ki ƙoƙari ki yawa aladabtar to ke kuma sai ki ƙoƙari ki gane abin da yake so.
Ladabtar da ke, punishing ɗinki.
In kin yi kaza ya ce bai fahimta ba, kika ga ya baya yabawa, kin masa kin masa, to ki tsaya ki ga me yafi so, a ina ne ba kike da kuskure, kar ki ce kin gaji.
Haka ne. Asma'u, Akwai mai karatun zaɓe a wannan gidan rediyon.
Allah ya sa mu dace. Abokinka kenan.
Freedom.
Haka.
Yana yin karatun zaɓe a wala ɗan darman Matawallen Haɗeja.
Haka.
Mai shirin Zaɓi Sonka.
Haka.
Yana tare da mu a daidai wannan lokaci, ya ce min kuma in miƙa jinjina. Akwai Hawwa Haruna Gwale.
Na.
Shugaban ƙungiyar matan nan ta tallafawa mata na arewacin Najeriya, ita ma tana tare da mu, ta ce tana godiya.
To, mun gode.
Lokaci ya riga ya mana, ya riga ya ci. To a masu tsaro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na musamman na Kaddara ko Ganganci, da fatan mun amfana da abin da muka ji kuma za mu yi aiki da shi. Fatan mu dai a gudu tare a tsira tare. Dukkan abubuwan da yake faruwa na auratayya, ya zama na in an yi aure ya zama na a zauna daram, ba a ce an rabu ba. Wannan ba shine abin da wannan shiri yake wato ta'ammali da shi ba. Da fatan za a biyo mu a shiri na gaba. A madadin abokan aiki waɗanda suke shigowa cikin shirin, Tijjani Alfindiki, Buhari Isa, Maryam Muhammad Usman, Khadija Indabawa, sai kuwa akwai wannan Nafisa Ahmad ko ita ma sabuwar mai kawo mana rahotanni daga Facebook, sai ke Asma'u Sadiq, Asma'un Kano daga Jigawa, Asma'u Kurunkus, Asma'u Universal. Ni naku Hamisu Musa Sidi nake cewa ku huta lafiya daga nan Dala FM, muryar zamani.
Rediyo ashirin mu da amsar. Wai shin menene matsalar mu ƙasar Hausa? Ko.